Akwai matsala sosai a cikin harkar aiki na ofis, kamar yadda malamai da dama suke yin bayani ko suka yi rubuce-rubuce a kai. Daga cikin matsalolin akwai keɓantuwar mace da mazajen da ba nata ba a mafi yawancin lokaci da rana. Daga cikin matsalolin akwai barin ta gida, kila a wannan lokacin kuma yara suna da buƙatar uwa da za ta kula da su, da dai matsaloli da dama, da kuma matsalar cakuɗuwa wajen aiki din, tunda gwamnatocinmu ba mu da tsarin ware abin da ya shafi mata daban, abin da ya shafi maza daban, da a cakuɗa ake da juna, kuma akan samu matsaloli masu tarin yawa. Mutum ba zai gane cewa akwai matsala a cikin aiki ba sai in ya samu matan da suke aiki, kuma in za su faɗa musu gaskiya tsakaninsu da Allah, wanda kar su faɗi son zuciyarsu, kar su kalli albashin da suke samu, su faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah. Duk wanda ta yi shekara 2 kaɗai tana aiki ko shekara 3, dan Allah ba ta taɓa samun wani namiji abokin aikinta ya latsa ta ba, ya taya ta ba, ya ji farashinta, ba ta taɓa samun haka ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Ranar wanka ba a ɓoye cibiya, in ji Bahaushe. Da wuya a samu cewa kin yi aiki tsawon shekara 2 wani namiji bai taɓa miki batun banza ba, ko da da ido ne sai ya miki maganar banza. To wannan namijin kuma galibi wanda zai miki hakan iri biyu ne, ko wanda yake samanki shine senior ɗinki dama a wurin aiki, shi kan ai umarnin ki zai yi, wani ma zai baki wahala, wani ma idan har biki biya bukatansa ba take zauna ki hira da shi ko abin da ya fi haka muni, zai iya sa a miki transfer, a cire ki daga nan a kai ki wani wuri na daban, ko ki ta ganin wulakanci kala kala a wurin aiki. Mai sauƙi shine wanda yake kanku ɗaya a wajen aikin, biki fishi ba bai fiki ba. Yi so nawa zaka je ma'aikata ka samu mace ma'aikaciya suna cin abinci, an fito break suna cin gyada ita da sauran abokananta wajen aiki, ta zauna tana cin gyada tare da su, ko suna cin alale tare an fito break. Akwai irin wannan rashin kyautawar da dama da waɗansu mata masu aiki suke. Ban ce duk mace mai aiki haka take ba, akwai waɗanda suke masu mutunci, masu kare kansu, masu kaza masu kaza, amma su suka fi zama kaɗan tsakani da Allah. Sannan akwai waɗanda suke lalle ba za su bayar da ƙofar ma da za a yi musu maganar banza ba, to amma kuma su suka fi zama kaɗan, sannan kuma su za su fi kowa shan wahala. Galibin matan da za su samu kansu a aikin da ka iya ce masa larura ne a cikin rayuwa, kullum ni ina ƙirga wannan a matsayin larura, kullum ina ƙirga aikin asibiti a matsayin larura ne na rayuwa. Ta zama nurse ne a asibiti, ta zama likitan ce, ta zanto ungozoma ce mai karɓan haihuwa, ta zanto menene, a'a ko malama ta makaranta tun daga mataki na primary har zuwa makaranta mataki na secondary, duk wannan ina ƙirga shi a matsayin larura ne na rayuwa. Dole ma mu bari mata su yi wannan aikin. Amma aiki na office, aiki na banki, aiki na kamfanonin inshora, aiki na kaza, aiki na kaza, galibi alkhairin da ke cikin sa bai da yawa tsakani da Allah. In dai zan faɗa muku gaskiya ba kwana-kwana zan muku ba, dan bai kamata in faɗa muku abin da za ku ji daɗi ba kuma ya kasance ni ban fita ba a wajen Allah. In na faɗa abin da tsakanina da Ubangiji, ko ƴata ce ko matata ce ko ma wace ce haka zan faɗa mata, to shine nake sa ran nima na kuɓuta a wajen Ubangiji. Amma ina amfani in faɗa muku abin da za ku ce yauwa malam ya iya bayani, ai kaga ba kamar sauran malaman ba, dan haka wato na faɗa miki san ranki kenan, kuma in je ni kuma can gurin Ubangiji na jira na yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Yau me aka yi kenan? Allah ganar da mu.